Ce ɗan uwa mai sauraron mu, mai sauraro na a wannan lokaci, ka gode ma Allah, kada ka zama kamar ma'abocin cin wake jimburiri. An yi wani bawan Allah a ranar sallar Idi, ya je sallar Idi ya dawo, ya zo ya samu matarsa ta dafa masa wake jimburari. Ya zauna yana jin takaici, yana jin damuwa. Annasu ya akuluna luhum, gaba ɗaya jama'a kowa na cin nama, yana cin abu mai daɗi, yana shan abun da yake so, amma shi kuma yana cin jimburin wake. Amma ko da ya shigo gida sai matarsa tana cewa kullu amin wa antum bi khair. Yana bara waken nan yana jefawa ta windo, yana ci yana cikin takaici. Lokacin da ya gama cin wake ya leƙa ta windo, sai ya hangi wani bawan Allah yana zaune. Idan ya jefa wannan bawo da ya bara wake ya ci, shi kuma sai ya ɗauka yana lomewa, yana cewa alhamdulillahi alladhi razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na gode ma Allah da ya azurta ni ba da ƙarfi na ba, ba da dabara ta ba. Ko da wannan mutumin da ya leko ya ga wannan bawan Allah, fa baka, sai ya kuka. Fakala raditu ya rabbi, raditu ya rabbi, raditu ya rabbi, astaghfirullah, astaghfirullah. Yace ya Allah, na yarda da ni'imar da kamu, Allah na yarda da ni'imar da kamu, Allah na yarda da ni'imar da kamu, Allah na tuba, ba zan sake maka butulci ba. Ina da ni da kai da ku da ke, kowa ya gode ma Allah cikin arzikin da Allah ya bashi, da ya zama alkhairi gare mu. Nas'alullah ta'ala al'afwa wal afiya, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.